Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. A bidiyo na ƙarshe mun yi bayanin yadda aka rutsa da Hezbollah, aka matsa musu, ake neman cewa sai sun ba da makamai. Kuma mun yi bayanin yadda muke hasashe, muke fata ƙarshen lamarin zai koma. Wato tsananin zai janyo Hezbollah ta ƙara ƙarfi, ta ƙara ƙaimi, kuma su fita victorious, saboda alƙawari ne na Allah, duk wanda ya tsaya a tafarkin shi to zai dafa mashi kuma zai taimake shi. Burin Isra'ila da Amurka da ma 'yan korensu da ke cikin Lebanon shine ganin bayan Hezbollah. Amma abin da muka faɗa wanda suke mantawa, kamar yadda muka faɗa a cikin wancan bidiyon, shine wannan yankin na Jabalu Amul yanki ne da a cikin tarihi an san su da tirjiya da kuma dagiya da tsayawa akan gaskiya da adalci. Duk sarakunan da aka yi da duk daulolin da aka yi sun buga da al'ummar Jabalu Amul kuma sun bar su ko daram, ba su iya ture su ba. Na'am, a iya shiga a yi invading ɗinsu, amma kuma wanda ya je ya mamaye su shi da kanshi zai fita saboda tirjiyarsu za ta kore shi. An yi sarakuna da yawa tun bayan mulkin Banu Umayya, lokacin Banu Abbas aka dinga samun wasu suka dinga gudu suna komawa wannan yanki kamar yadda muka ambata. Bayan wucewarsu sun buga da Salajikawa sun bar su, sun buga da Ayubawa sun bar su, sun buga da daular Usmaniya ta bar su, haka sun buga da mamayen Napoleon Bonaparte ta ƙarni na 19, Napoleon dole ya ba su. A iya cewa ma Akka ko kuma Ukka wadda yanzu take a arewacin Isra'ila, a nan ne aka fara turbuɗe alfaharin Napoleon. Kuma waɗanda suka turbuɗe alfaharin Napoleon, shi da kanshi Napoleon ya faɗa a cikin rubutun shi da na tarihi cewa rukushina ya fara ne a Ukka. To Ukka al'ummar Jabalu Amul ne, don lokacin duk suna duk suke tsira su suka yaƙi Napoleon, yayi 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 ya ci fortress ɗin Ukka ya kasa. Nan ne rukushi na farko da Napoleon ya fara gani a cikin yaƙe-yaƙen shi. Don haka da izinin Allah, wannan ruhin na Abu Zar Gifari na resistance wanda ya samu kuma rini da rinin gwagwarmaya ta Imam Khomeini, wadda 'yan yankin Jabal Amul suka runguma suka ansa a matsayin riga bayan zaman majority ɗinsu kuma zama Shi'a ne. Wannan ruhin shi ke bin wannan al'umma da duk wanda ya kara da su komi ƙarfin shi to za su rusa shi. Dama ƙarfi na al'umma ne da kuma waɗanda suka bi Allah. To yadda aka rutsa da al'ummar Hezbollah ake ganin cewa sai an yi an ce makamai ai nasara akan su, haka aka matsa ma Hashar Sha'abi. Hashar Sha'abi da take Iraki, wato PMU, Popular Mobilization, waɗanda da su ne Iraki ta iya kora ISIS. ISIS ɗin ta shiga Iraki ta dinga ɓanna, suka dinga bin garuruwa suna yi ma maza yankan rago da ma jarirai da mata suna kashi. To wannan PMU ɗin su suka kori ISIS. To tun lokacin ƙasar Amurka ta haƙe ISIS, tun lokacin sorry, ta haƙe PMU, tun saboda ISIS ƙirƙira su ce. Tun lokacin Isra'ila ta haƙe PMU, wato su Hashar Sha'abi ɗin na Iraki kenan. To yanzu shi ne suke ganin lokaci yayi da za a tarwatsa ita ma Hashar Sha'abi, wai dole Hashar Sha'abi su ba da makamansu su shiga gwamnati ta Iraki. Su kuma da suka ga haka shine 'yan majalisar Shi'a da ke cikin gwamnatin Iraki ta gamayya ta haɗaka tsakanin Kurdawa da Sunna da Shi'a, waɗanda ke da kujeru 170 a majalisa, shine suka haɗu suka rubuta bill na draft na ƙasar, suna son ƙasar ta yi doka cewa Hashadu Sha'abi hukuma ce ta tsaron ƙasa wadda ƙasa ta yarda da ita, ta aminta da ita. To wannan bai ma Amurka daɗi ba, bai ma Isra'ila daɗi ba, har sun kai yanzu Amurka tana ma Iraki barazana cewa za su dankara ma Iraki takunkumi idan ba su jaye batun bil ɗin nan ba. Wannan jarumta da al'ummar Iraki suka yi na mai da Hashadu Sha'abi wani yanki na sojojinsu, na mai da Hashadu Sha'abi wata gamayya ta tirjiya wadda za aka bata dama ta kare ƙasa, shine babbar katanga da ta hana ISIS ɗin da aka miƙa ma Syria ƙarƙashin gwamnati Jolani, wanda ke samun goyon bayan Turkiya da Qatar da Saudi Arabia da Isra'ila, su iya sake turo karnukansu su shiga Iraki su yi ɓanna. Yanzu Iraki tana a tsakiya, Amurka na matsa musu fureja, suna son idan Iraki bata bari ba su kalla tattalin arzikin Iraki da dama hannun Amurka yake har yanzu, bai fita hannun Amurka ba. Idan Allah ya sa waɗannan 'yan majalisar kansu ya iya haɗuwa, dama majority ɗin vote ɗin da ake nema 166 ne, su 170. Aka yi passing wannan bill ɗin, to Iraki ta samu ƙafafu da turaku irin yadda Lebanon ta samu turaku.
Zai zama a Hezbollah ta zamo katanga da ta tare Isra'ila a arewaci, Hashadu Sha'abi za su zama katanga da za su tare ISIS da Isra'ila a gabasci. To wannan zai janyo ma al'ummar Iraki da al'ummar Middle East sauƙi. Amma la samahalla, idan ba a yi passing bill ba, ko kuma gwamnatin Iraki ita ma ta zo ta biye ma gwamnatin Lubnan, kamar da shi a Sudani yana son a yi bill ɗin, amma kuma yana tsoron abubuwan da za su faru, saboda yana gudun kada a ɗauki abun a mai da shi irin kamar faɗa na ƙabilanci ko kuma faɗa na ɓangaranci tsakanin Sunna da Shi'a. Yana ta ƙoƙarin gani yadda za a yi passing bill ɗin ya tafi ba tare da Amurka ta sa takunkumi ba, ba tare da kuma an haddasa faɗan ƙabilanci ko faɗan addini a Iraki ba, wanda zai yi wahala bill ɗin ya yi passing ba tare da Amurka ba. Fatan mu shine ya iya juriya, gwamnati ta iya juriya, su iya shanya wannan dafin domin Hashadu Sha'abi su samu gindin zama a Iraki. Idan wannan ta faru, to muna sa ran jiji da kan Isra'ila da Jolani ya zama an fara taka mai birki. Fatan mu Allah ya ba raunana nasara, kuma Allah ya sa waɗannan al'umma da suka dage cewa sai sun taimaki Gaza, shine babban laifinsu, dagewa sai sun taimaki Gaza, sai sun taimaka ma raunana, sai sun yaƙi Isra'ila, shine ake son a kawar da su. To Allah ya ƙarfafi zukatansu, ya ba su juriya, kuma ya ɗora su akan maƙiya, ya kawo mana ƙarshen waɗannan miyagun da ke kashe jarirai da mata ba dare ba rana, ya mai da shirin su zuwa gare su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.